Allah kar ka mutu dan Allah.
Kamar
Dan Allah kar ka mutu kamar ni.
Mala'ika Zarailu ya zo.
Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba, ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai mace.
Allah ya mai Allah ji kansa, Allah ya sa aljanna ce
Allah ya samu dace, Allah mu da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kama da kyakkyawan ƙarshe. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tattauna da za mu yi tare da ku ta ɓangaren rasuwar wannan marigayi Kamal Aboki. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamta masa. Na san wannan rasuwa ta girgiza mutanen Kano, to Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya rahamta masa. Hakan zai zama izina ga sauran mutanenmu 'yan social media da kuma dai 'yan fina-finai. Ya kamata a ce a san abubuwan da ya kamata a riƙa yi ko da nan gaba kaga mutuwa ita waye ba wannan mutumin rasuwa ko makamancin haka. Ubangiji Allah ya rahamta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da wannan marigayi yake faɗa na alkhairi, domin idan mutum ya rasu ba a faɗan abu nashi na sharri ko na tsiya ko kuma abin da bai kamata ba. Gashi.